بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A kusan ƙarshen bayani na matsaloli da muke yi da ya shafi watan azumin Ramadan, wanda a yau insha Allahu za mu yi magana ne akan abin da ya shafi matsala ta zakkar fidda kai, zakatul fitra ko zakatul fitr, wacce ake cewa zakkar fidda kai, wacce wannan zakka tana ɗaya daga cikin zakkoki wanda suke na wajibai a addinin Musulunci. Wajibi ne ga duk wanda ya cika wasu sharaɗa ya fitar da wannan zakka ɗin, wanda insha Allah a wannan takaitaccen bidiyon za mu yi bayanin haƙiƙanin wannan zakka ɗin da kuma yadda ake yin ta da kuma lokacin fitar da ita. Duk da tana da matsaloli masu faɗi da littattafai da malamai suka ambata, sai dai cewa za mu yi ƙoƙari mu taƙaice abin ne saboda ba zai yi ambace su ga baki ɗaya a lokaci ɗaya ba, amma za mu yi ƙoƙari mu ambaci mafi muhimmanci a cikin waɗannan hukunce-hukuncen nata. Kamar yadda muka ce, zakka ta fidda kai zakka ce wacce take wajibi. Akwai ruwayoyi da suka zo daga Ahlul Bait alaihi salam da suke bayani na wajabcin fidda ita da kuma illa na rashin fidda ita ɗin. Kamar yadda muka faɗa, wajibi ce ita wannan zakka ta fidda kai ga mutum wanda ya cika wasu sharuɗa. Daga cikin waɗannan sharuɗa shine ya zamanto mutum ne mawadaci. Ba ta wajaba akan wanda ya zamanto talaka, ba mawadaci ba ne shi, ba ta wajaba akan sai fitar da wannan zakka ɗin. In an ce mawadaci a malaman fiƙihu, in sun ce mawadaci shine cewa ba talaka ba ta wajaba akan talaka. In an ce talaka a wajen malaman fiƙihu, shine zamanto mutum ba shi da ikon ci da kansa tsawon shekara, ba shi da abin da zai ci da kansa na tsawon shekara a hannunsa, ko kuma ba shi da hanya ko ta sana'a ko na aiki da zai ci da kansa, shi ake cewa talaka a fiƙihu. Ba sharaɗi ba ne kamar yadda mutane a wani cewa na talaka ne, ba wai sai ya zamanto an gan shi a wahala ko a cikin wani mummunan hali shine ake cewa talaka ba. Talaka a wajen malaman fiƙihu sun ce talaka shine zamanto cewa wannan ba shi da, in ka tambaye shi kace misali duk wata nawa kake zai ishe ka ci da kanka, yace 10,000 misali, to sai shekara ke ga 120,000 kenan. Kana da 120,000 a hannunka? Ba ni da ita. Kana da aikin da zaka samu 10,000 duk wata ka ci da kanka? Ba ni da shi. Wannan shi ake cewa talaka. Ma'ana ba shi da abin da zai ci da kansa a hannunsa ko ba da wata hanya da zai ci da kansa, shi ake cewa talaka a fiƙu. A maka akwai miskini kuma. Shi miskini, in aka ce miskini, shine wanda aslan ba ma shi da abin da zai ci da kansa na wuni guda ɗaya, ya riƙe kansa ya ci da kansa na wuni ɗaya, shi ake cewa miskini. To zakar fidda kai tana wajaba akan wanda ba talaka ba, mawadaci, sannan kuma ya zamanto mai hankali ne, sannan ya zamanto kuma ainihin mai hankali, sannan kuma ba wanda ya zamanto ya suma ba ko ya rasa hankalinsa. To shi ne zakar da kai na farko take wajaba a kansa. Sannan wajibi ne mutum ya bada ita ga kan kansa, ya fitar da ita ga kan kansa, ga kansa, sannan ya fitar da ita ga duk wani mutum da ya zamanto a ƙarƙashinsa yake. Kowaye inda a ƙarƙashinsa yake, yana ci da shi, a cikin iyalinsa yake, to wajibi ne ya fitar mai da wannan zakka. Sawa'un wannan mutumin ya kasance wanda zai fitar masa din, sawa'un wajibi ne akan sa ya ci da shi kamar matarsa misali ko waninta, ko kuma bai zama wajibi ne ma ya ci da shi ba, kamar wani da yake ƙarƙashin sa dan dan uwansa ne, wani ne da yake ƙarƙashin sa dan abokin wani dai duk da yake gidansa bai wajibin ciyarwarsa ba, ko wani dan aikinsa ko wani yaransa, in dai a gidansa yake ciyar da shi. Ko kuma ya zamanto ƙarami ne ko babba ne, duk ƙanƙantar mutum dole a fitar masa, kuma haka duk girmansa dole a fitar masa in dai a ƙasan ka yake. Ko mai hankali ne ko mara hankali, akwai wanda yana ƙarƙashin ka amma ya zamanto yana da matsala ta rashin lafiya, ya rasa hankalinsa ko abin da ya kama da haka, to shi ma wajibi ne ka fitar masa. Musulmi ne kuma ko kafiri, musulmi ne wajibi ne in a ƙarƙashin ka yake ka fitar masa. Ko kafiri, wani yana ƙasan ka amma ba musulmi ba ne, kana ci da shi a ƙasan ka yake. Ko misali wata mai aiki a gidanka misali, tana aiki amma ba musulma ba ce, Kirista ce ko abin da ya kama da haka, ita ma wajibi ne ka fitar mata. Ko kuma a kusa da kai yake, ɗanka ne yana kusa da kai ƙarƙashin ka, ko kuma yana nesa, misali ɗanka ne ka kai shi wata ƙasa yana karatu, ko yana wani gari yana karatu, to wajibi ne ka fitar masa shi ma. In dai lokaci ya ɗanka ne yana nesa yana karatu, kai kake biyan kuɗin karatunsa, kake ci da shi a ƙarƙashin sai. Ko ma baƙo idan ya zo wajenka kafin daren idi, ya zo har daren idi ya yi kuma ya zauna a wajenka, Ya kwana misali, to shi ma wajibi ne ka fitar masa. Inda a urfi aka kalle shi za a ce wannan baƙo ne. Wannan kenan ta fuskar sharaɗai. Sannan kuma ita wannan zakka ɗin akwai gwargwado da ake fitar da ita, shine sa'i guda ɗaya, wanda shine kusan mudu guda 4, wanda ake cewa mudu guda 4, wanda za a iya lissafa shi da kusan kilogiram 3. Kilogiram 3 shine ga kowane mutum ɗaya za a fitar da wannan zakka ɗin. Dole ya zamanto a fitar da kilogiram 3 kusan mudu, mun ce 4 shine sa'i ɗaya. Kuma abin da ake fitarwa shine zamanto abinci ne wanda ya zamanto ya shahara, ya yaɗa abinci ne a wajen mutanen gari. Misali a wannan garin da nake shinkafa ce abin da ya fi shahara, to wajibi ne mutum zai fita ya fitar da shinkafa. Ko kuma ya zamanto abin a wannan masara ce ko dawa ko abin da ya kama da haka, dabino, alkama, zabibi, duk dai abin da ya shahara a wajen wannan mutanen gari din shi zai fitar. Kuma a mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam ya halatta ya fitar da ainihin abin da yake kima na wannan abin. Misali zai iya fitar da kuɗi maimakon ya fitar da wannan kayan abincin da ya shahara. A nan nake so in yi ishara ga wata matsala mai muhimmanci, shine mutum zai fitar dole ya zamanto ko da ijmalan ne a tattare ya kudurce a kwakwalwarsa, ya bar wani abu a kwakwalwarsa cewa wannan kuɗin da zan bayar a zan canji masara ne ko shinkafa da zan siya da zan fitar ya bayar. Ba kamar yadda wasu ke kawai ce in zai ba da wakilci kawai ya ba da kuɗi gashi zakkar da kai ce, to a me ka bayar? Dole ya zamanto mutum ya ayyana ko da kwakwalwarsa ce ya niyya ya ce sha maimakon shinkafa da zan siya ga wannan kuɗin na fitar da kimarsa, shine daidai. In ba haka ba akwai iskali. Sannan abin da yake shahararre na lokacin shiga lokaci na fidda zakkar fidda kai shine cewa lokacin ta yana fara ne daga ainihin farkon shigar daren idi. In daren idi ya shiga an ga wata, to lokacin zakka fidda kai ainihin ya shiga. Sannan ya a wajen wasu malamai, misali kamar Sayyid Kho'i ko Sayyid Sistani, su a wajen su lokacin farawa ta ma tun daga farkon watan Ramadan mutum zai iya fitarwa. Duk da dai akwai ihtiyadi istihbabi in mutum ya tashi fitarwa din a ya zamanto yayi niyya a cikin zuciyarsa sanda zai bayar, kai ya ce zakka fidda kai ya bayar a farkon watan Ramadan ne. A wajen su a ihtiyadi ne istihbabi, kawai zai kudirce ne gashi ya ba talaka wannan ko mabukaci ya bashi. In lokacin daren idi ya yi, sai ainihin ya kudurce cewa wannan abin da na ba a farkon watan Ramadan zakar da kai ne, kamar ya bayar da rance ne. To istihbabi ne, ba wajibi ba ne, amma a wajen su in dai watan Ramadan ma ya shiga mutum zai iya fitar da zakar da kai. Amma abin da yake shahararre a wajen malamanmu shine cewa lokacin zakar fidda kai yana farawa ne daga farkon daren idi in ya shiga. Wannan shine magana mashahuriya. Sannan kuma ainihin lokacin ta yana karewa ne tun daga farkon shigar daren idi da muka faɗa, lokacin ta yana karewa zuwa kusan kafin sallar ainihin idi. Ga wanda ya niyya zai sallar idi, to wajibi ya fitar da zakar fidda kai kafin ya tafi sallar idi, dole ya fitar da ita. Sannan kuma ainihin dole ya bayar ya fitar da ita. Sannan kuma ga wanda ba zai sallar idi ba ko bai da ne sallar idi misali, to shi lokaci har yana da ikon ya fitar da ita har bayan sallar idi, har lokacin da rana za ta yi zawali, lokacin sallar azahar. Shine wannan lokacin fara fitar da zakar fidda kai da kuma lokacin da ainihin za ta ƙare. Sannan kuma wanda ake bawa, ana bawa faƙiri, mabuƙaci kenan, talaka. Mun yi bayanin wane ne faƙir a wajen malaman fiƙi, wane ne talaka, mun yi bayani wane ne talaka. Ya zama talaka ne wanda za a ba talaka ne kuma mumini. Shi ma ya zama to menene, ba mai barin sallah ba ne. Ba a ba wa talaka ko in ya zama baya yin sallah ba a bashi. Sannan kuma ba mai shan giya ba ne, sannan kuma ba mai bayyana fasikanci ba ne. Ko da ya zama fasiki ne misali, zai yiwu a bashi in ya zama fasiki ne amma baya tajahur, baya bayyana fasikancinsa, to za a iya bashi ainihin wannan zakka din. Inda ya zama to fasikancinsa a ɓoye yake, za a iya bashi. Sannan kuma mutum in misali da za mu fardanta mutum bai samu wanda zai ba wannan ita zakka din ba a garin da yake, zai inda akwai talaka ko 'ya'yan ainihin, ko da misali talakawa ne amma ba musulmai ba ne, zai iya ba su in ya rasa wanda zai ba daga musulmai a garin da yake. Amma baya halatta mutum ya ɗauka ya ba wa nasibi maƙiyin Ahlul Bait alaihim salam, nasibawa la'anatullahi alaihim, baya halatta mutum ya ɗau zakar fidda kai ya ba su. Sannan kuma wata matsala ita ma mai muhimmanci ga wanda ta shafi hashimai ko kuma sharifai, baya halatta wanda ba sharifi bai ɗau zakar fidda kai ya ba wa sharifi, baya halatta ya ɗauka ya bashi in dai ba sharifi ba ne. Amma ya halatta shi sharifi ya ɗauki wannan zakka ɗin ya ainihin ba wa sharifi, ya kuma ba wanda ba sharifi ba. Sharifi yana da iko misali Yana da hali, yana da mawadaci ne, zai iya ɗaukar zakar fidda kai ba shi ɗan uwansa sharifi, sannan ya ba wanda ba sharifi ba. Amma wanda ba sharifi ba zai ba wa sharifi ba. Wannan kenan. Sannan kuma akwai matsala ta yin niyya. Niyya abu ne mai muhimmanci a cikin wannan zakka ɗin. Ya wajaba duk wanda zai fitar da wannan zakka ɗin a yayi niyya a cikinta, domin zakka fidda kai tana daga cikin ibadoji wajibai. Don haka da abin da yake ibada shine abin da ya zamanto an sharɗanta niyya a cikinsa. To dole mutum ya zamanto ya yi niyya lokacin da zai fita da ainihin wannan zakka ɗin. Wannan shine a taƙaice manya, ko in ce mafi muhimmancin hukunce-hukunce da suka shafi wannan zakka ta fidda kai. Akwai hukunce-hukunce masu yawa a cikinta wanda za mu taƙaita a iya nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.